Mai girma gwamna ya ba mu umarni mu gyara kasuwanni da tashoshi a cikin garin Bauchi da duk manyan garuruwan state din. Yanzu wannan taron da muka yi yau, mun kira 'yan kasuwa ne, particularly na Muda Lawal da Central Market, mu haɗu da su don bayan sallah za mu fara aikin compensation na Central Market. So shine muke so mu sanar da kowa akan aikin da zai gabato a yadda aka ba mu umarni, da inda wani abu su tambaya su samu bayani akan ayyukan da za su faru kuma yadda ayyukan za su gabato zuwa gaba. Yanzu haka mun yi magana, mun zauna, mun tambayi duk sun tambayoyinsu, muka ansa iya ƙoƙarinmu. Sun nemi alfarma wurin gwamna, mun yi alkawarin cewa za mu kai wa tambayoyinsu wanda suke nema a wurin gwamna ya ji, kuma mu za mu ba da shawarar mu ga inda za mu iya bin ba su abin da ake buƙata, tunda aikin na talakawa muke yi, aiki na mutanen Bauchi wanda suka zaɓi gwamnati muke yi. Dama shi wanda za yanzu inda za a biya kuɗin diya nan shi ne wanda ake ce da shi extension, wasu sun ce kurmi, daga jikin makabartar Prime Minister zuwa hanyar wanda ya shiga kasuwa na Yakubu Wanka, shi ne za a fara yi, wanda za a fara ranar sallah da kwana ɗaya za mu fara biya a nan wurin. Yanzu haka ana sanar da mutane da suke affected cewa ga aikin da zai gabato. To wannan aikin, wancan dalilin da ake yin wancan wurin da farko, don shi yanzu muka yi compensating, shi ne za a fara rusawa. A nan za a fara gina sabon section na kasuwa. Shi wannan section ɗin kuwa shi ne zai sa in mun shiga cikin main Central Market, muna ɗaga mutane za mu kawo su nan bakin tsallaken titi, mu yi housing ɗinsu a temporary, ana gyara a cikin kasuwa. In an gyara section ɗin, sai a mayar da mutane. Aikin ba wai na bugu ɗaya ba ne, za a yi ta yi ana ta maimaitawa har mu zo mu gama kasuwa. To kasuwan katako, mun samu site ɗin kasuwan katako. A yadda muke yi da kasu Central Market, kasuwan katako shi ne zai zama landing ground ɗinmu. In mun ɗaga kasuwan katako, inda kasuwan katako shi ne za a fara ginawa na mu in an fara kasuwan Muda Lawal, mutane suke cikin Muda Lawal ana ɗaga su, ana dawo da su site ɗin kasuwan katako, a gina a mayar da su haka. Shine yanayin kasuwan katako da 'yan ƙarfe da sauransu. Wancan zai zama landing area ɗinmu yadda za mu yi da extension a kusa da makabarta.
Batun tashan mota ba na Muda Lawal?
Yawa, tashan mota za mu yi sabon tasha a jikin inda za mu kai 'yan katako a jikin hanyar Jos. Akwai sabon tasha da za mu fara kwanan nan shi ma. Duk mutanen da suke cikin tashoshin Muda Lawal zuwa har zuwa hanyar Jos duk za mu ɗaga mu je mu haɗu da su a can. Haka za mu ɗaga Yankari Express, su ma za mu kai su jikin tashar. Kuma da 'yan bola jari da wasu 'yan ma'aikata, su ma za su koma can, da makanike da wani. Akwai area ɗin da aka keɓe musu already, shine a cikin plan ɗin da za a yi.
Ranka ya daɗe, wani
Alhamdulillah, da farko muna godiya ma Allah subhanahu wata'ala da Allah ya nufa daidai wannan lokaci bisa ga aikace-aikace da shi mai girma gwamna yake a faɗin jihar Bauchi, wanda mu ma kai tsaye wannan aikace-aikace ya shigo layinmu na 'yan kasuwa. To mai girma gwamna kan a fara komai ya ba da umarni mu shi wannan ciyaman na wannan kwamiti na gina kasuwannin nan duka gaba ɗaya, ya ce a kira dukkan masu ruwa da tsaki na wayannan kasuwanni kan a fara komai, a kira su, a zauna da su, a musu bayani, a ji koke-kokensu da shawarorinsu da duk abin da suke so a musu a wannan waje. Kuma ya ba da daman cewa duk wani matsala da ya shiga duhu a faɗa, shi kuma zai ɗauka, wanda ya fi ƙarfinsa zai ɗauka, wanda zai iya magance a level ɗinsa zai magance, wanda ya fi ƙarfinsa ya ce zai ɗauka zai kai wa mai girma gwamna. To shi ma muna masa godiya a wannan abin da shauransu, irin wannan dama da aka ba ma 'yan kasuwa, musamman wanda wannan abin ya shafa Muda Lawal Market da Bauchi Central Market. Kuma alhamdulillah duka wayannan shugabanni na wayannan kasuwanni da jagora duka ba wanda bai halarci wannan zama ba. Kuma alhamdulillah an yi zama lafiya, kowa ya fahimci yadda abin yake. Kuma
Wannan rana mun zo mun shaida wani zama da Shugabanni na gina wannan kasuwa, sabbin kasuwanni da za a sabunta tsakanin Central Market da Muda Lawal, wadda suka kira mu zama domin ji daga gare su tsare-tsare da yadda za a gudanar da aikin, kuma da yadda aikin in an yi shi yadda zai kasance. Wannan shine zaman da muka zo muka yi, wadda an kira shugabanni da masu ruwa da tsaki na kasuwanni guda biyu, Central Market da Muda Lawal, wanda shi shugaban wannan gini na wannan kasuwanni ya zo ya gabatar mana da tsare-tsaren, wadda da a baya an taɓa irin wannan zama, amma zaman bai kai girman haka ba, wadda a yanzu an faɗaɗa zaman ne domin masu ruwa da tsaki su ji tsare-tsaren, domin su sake samun nutsuwa a jikinsu, su ji cewar ga yadda za a yi aikin, ba wai kamar yadda ake ji a jita-jita ba. Wannan shine zaman da muka zo muka yi, kuma hakika mun ji daga gare su, kuma mun miƙa musu koke-kokenmu da ɗan ƙorafe-ƙorafen da muke da shi, wadda shi shugaban wannan kwamiti ya alƙawari zai isar da koke-koken 'yan kasuwa da ƙorafe-ƙorafen da muke da shi wa mai girma gwamna, a matsayin gwamna mai jin tausayin talakawa ne, mai jin koken talakawa ne. Na tabbatar insha Allah wannan koke-koke da muka gabatar, insha Allah zai je gaba gare shi, kuma zai duba ya yi abin da ya dace a daidai gabar da ya dace insha Allah.
Lallai yau Laraba rana ne wanda ta zo mana mai girma, domin mun zanna da kwamiti wanda mai girma gwamna ya naɗa akan maganar gyaran kasuwa wanda da a yi a kasuwannin Bauchi Central Market, Muda Lawal da kasuwan katako. Lallai muna farin cikin wannan abu, muna kuma fatan alkhairi.